Dogarawan da suka tafi suna tafe kowanne zuciyarsa na waswasin maganganun da boka mai zamani ya gaya musu. Da farko sun yanke shawarar bin hanyar da kyauta ta yi don su ɗebi ƙasar da boka ya umarce su, amma tuno maganganu da sauran dogaran da suka bar wajen ya sa tsoro ya ƙara malale zuciyarsu, don haka suka juyar da akalar tafiyar tasu suka nufi babban filin suna da wurwurinta wajen da suke tsammanin a daidai nan aka kafa tentin Sarki Damina da iyalansa. Sun ɗan jima a tsaye suna dube-dube sannan ɗaya daga cikinsu ya tsuguna ya damƙi ƙasar wacce yake tsammanin ita ce ƙasar da boka yake buƙata. Tun bai ƙarasa damƙe hannuwansa ba ya ji wata irin juwa na ɗaukansa. Ganin haka ya sa ‘yan uwansa suka tabbatar da wannan ƙasar ce, su ma suka rufa masa baya. Kawar da idanunsu suka yi da barin kallon wajen sannan suka miƙe suka fara takawa. Wani irin gurnani suka fara ji daga bayansu mai kama da gurnanin riƙaƙƙen fusataccen zaki. Daga haka suka ji wani irin taku a bayansu tamkar zakin ne ke biye da su. A hargitse na tsakiyarsu ya juya saboda zuciyarsa ta gagara dakewa, gani yake kamar mummunan abin na iya cutar da shi ta baya. Waigawarsa ta yi daidai da sarƙewar ƙafafuwansa ya gagara yin gaba balle ya yi baya. Sannan a hankali ƙasar wajen ta fara wata irin katantanwa da shi. Hankalin sauran dogarawan ba ƙaramin tashi ya yi ba, domin haka suka miƙa kai gaba suka ci gaba da tafiya. Jin irin kiran sunayensu da yake yi ya sa zuciyoyinsu suka raunana har sun yi gaba, na biyunsu ya waiga da niyyar kawo masa ɗauki. Nan take ya ji ƙafarsa shi ma ta sarƙe da wani irin raɗaɗi da yake ratsa ƙafafuwansa. Ba su ɗauki lokaci ba ƙafafuwan suka fara rinewa cikin launin ja, daga shi har na farkon ya fara ƙara maƙalewa a ƙasa. Ƙasar wajen ta nutse da su a nan. Na ƙarshen su na ganin haka bai bi ta kansu ba, duk irin kiran da suke yi masa ya ci gaba da tafiya yana taka tsantsan. Yana tsaka da tafiya ya fara jin wata irin guguwa na tashi a wajen, gabansa ne ya ci gaba da faɗuwa. Tsoro ya ɗarsa a ranshi har ya fara yankewa da samun ci gaba da rayuwa. Yana cikin tafiya ya ji an jefe shi can gefe, da rarrafe ya ci gaba da tafiya har ya ƙarasa wajen da su boka mai zamani suke zaune. Tun daga nesa boka mai zamani ya ƙura masa ido yana kallo. Suna nan tsaitsaye dogarin ya ƙaraso cikin mawuyacin hali a gaban boka mai zamani ya kwanta cikin haki ya furta, "Ya kai wannan boka." Bai ƙarasa maganar ba boka mai zamani ya katse da cewar, "Ka cancanci da a kira ka jarumi, ko baka faɗa ba na san ka sha gwagwarmaya, sauran duka sun hallaka." Boka mai zamani ya ciro wani ƙoƙon kan ƙwarangwal sannan ya ajiye a gabansa ya dubi dogarin ya ci gaba da cewa, "Za ka iya matsawa ka bani waje don bana buƙatar kowa a gabana, na fi son kowa ya matsa daga nesa-nesa." Tun bai rufe baki ba suka fara matsawa can baya. Dogarin na shirin matsawa boka mai zamani ya miƙa ƙoƙon kan ƙwarangwal ɗin ya ce, "Zuba mini ƙasar a cikin nan." Da sauri dogarin ya zuba masa sannan ya ja ciki ya matsa a baya. Zuba ƙasar a cikin ƙoƙon babu wuya sai ga ƙoƙon kan ya tarwatse, nan take wani irin tartsatsin wuta ya bayyana a wajen mai ɗauke da aman ƙarar takubba tamkar ana gudanar da wani hatsabibin yaƙi. Hankulan mutanen wajen ba ƙaramin tashi ya yi ba sakamakon ba su taɓa ganin makamancin abin da yake faruwa ba. Sarki Damina na daga gefe yake kallon abin da yake faruwa. Usaina ta saka hannuwa biyu ta dafe kai don ba haka ta so ba. Wani ruwa ya ɗebo daga cikin ƙoramar tsafinsa ya yayyafa a kan tartsatsin wutan nan, nan take komai ya ɗauke. Miƙewa tsaye ya fara zagayen wajen sannan ya mayar da kallonsa wajen Sarki Damina sai da ya cake sandar tsafinsa ya rataye jakarsa a kafaɗarsa ya furta, "Tabbas shuɗaɗɗun al'amura na tunkaro wannan daular."
Ba sai na maimaita muku abin da ya faru ba, don idanuwanku ya ga abin da ya faru yanzu. Tabbas wannan yarinyar ba kowa ba ce face Sarauniya Shakundum wadda muke jira tsawon ɗaruruwan shekaru. Sai dai idan baka manta ba Damina, a wata ziyara da ka kawo mini, na bincika maka yarinyar da ta zamo silar warkewar Yarima har da rabuwa tsakaninsu. Shin ka tuna lokacin? Boka Mai Zamani ya yi tambayar yana watsa wa Sarki Damina kallo da muradin jin ta bakinsa. Sarki Damina banda zare idanu kamar an jiƙa ɓera a buta babu abin da yake yi. Jin tambayar Boka Mai Zamani ta ƙara saka shi cikin firgici, don haka cikin rawar murya ya amsa da "Eh, haka ne ka gaya mini." Boka Mai Zamani ya jinjina kai ya ci gaba da cewa, "Idan ka tuna na ce maka akwai wata baƙar ƙura da na gani katange da su wacce ta mamaye su gaba ɗaya." Sarki Damina wannan karan kasa amsawa ya sai gyaɗa kai yake kamar ƙosasshen ƙadangare. Boka Mai Zamani ya koma mazauninsa na farko sannan ya dubi al'ummar wajen sai kuma ya bushe da wata irin mahaukaciyar dariya. Mamaki ne ya kama su gaba ɗaya sai dai a cikinsu an rasa mai ƙwaƙƙwaran motsi balle ya bayar da amsa. Boka Mai Zamani ya jima yana shan dariyarsa nan take ya haɗe fuska ya ce, "Wannan ƙurar yanzu haka muna cikinta kane-kane, bincike na ya nuna mini wannan lokacin sarauniyarmu bacci take yi kuma a kowane lokaci tana iya tashi, sai dai tashin ta ba zai haifar mana da komai ba sai gagarumin matsala da mummunan sharri, domin matuƙar ta farka sai allura ta tono garma domin labari ne zai maimaita kanshi. Idan a iya wannan abun zai tsaya za a iya cewa da sauƙi, amma babban tashin hankalin ban taɓa tsammanin Hassan da Usainin wancan zamanin za su dawo ba." A hargitse Usaina ta katse shi da cewa, "Kamar ya Hassan da Usaini wancan zamanin za su dawo? Ka san me kake?" A zafafe Sarki Damina ya katse ta. Boka Mai Zamani ya murmushin ƙeta ya furta, "Usaina, wannan ƙurar da nake magana ta wuce duk wani mai tunani. Matsawar waɗannan taurari ukun suka kasance wuri ɗaya za a iya aikata fiye da abin da aka aikata a baya muni. Ya zama wajibi a gare ni na sanar da ku labarin ɗaruruwan shekarun da suka gabata kamar yadda mahaifina da kakana suka sanar da ni. Sanin kanku ne duk wani a cikin daular nan babu gidan da suke da baiwar tsawon shekarun da muke yi. Saboda haka zan ba ku labarin abin da ya faru a daular nan bayan shekaru sama da 500 baya." Wurin ne ya yi tsit kamar ruwa ya shanye su. Banda zare idanu cike da fargaba da tashin hankali babu abin da suke yi. Waziri ne ƙarfin halin cewa, "Muna sauraron ka ya kai wannan gawurtaccen boka mai tafe da abin mamaki, al'ajabi da almara iri-iri." Boka Mai Zamani ya miƙe busassun ƙafafuwansa haɗe da yin jim alamun tunani sannan ya fara rattabo musu tarihin shekara 500 baya da suka wuce.